Kaga waɗannan jagorori, wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, policyn banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, policyn ya zama policyn banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an bashi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama. Wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki, sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka bai sani ba, yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku, wallahi abin tausayi ne. Wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi babin tausayi. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsu suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa, waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan masibin? Waye zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka ina. Ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su, karka shugabance su. Kaga soyayyar gaskiya ke.